Ya barni da
Za su shiga kullum.
Ba. Yarinya na na gefe, sai na ce ga babanku. Yarinya na na gefe, sai na ce ga babanku. Sai ta ce mun, "Mama, a TV ya za a yi ki gane baban mutum da ana nuna wani program ne na Saudiya a Ka'aba?" Sai na ce a'a, gashi nan a tsakar gida, zo ki gan shi. Sai ta fita da gudu. Sai ta gan shi. Sai ta tsaya, ta tsaya, ta tsaya, sai ya gane ta, sai ya ce mama na. Sai ya zo ya riƙe ta. Sai ya shigo ɗaki ya zauna. Ina ta kallon abin kamar a mafarki, na ce daga ina haka? Wa ya kwatanta maka inda muke? Sai duniyan kawai sai ta juya min, sai na ga kamar ba a cikin duniya nake ba. Abin ya ban tsoro, ya ban mamaki.
Al'umma, kullum abin mamaki baya ƙarewa a duniyar nan, kuma sau da dama muna cewa maza a ji tsoron Allah. Wallahi in ba duniya akwai lahira, kuma in ba mutuwa akwai tsufa, kuma akwai ciwo. Yanzu wannan baiwa Allah da na fara saka muku take kuka, ‘'ya'yanta guda uku, shekara 23 sau biyu ta ga mijinta, kuma sai yanzu da ya je ƙasashe, kamar an ce ya je Ghana, ya je Saudiya, kuma kamar ya je wasu ƙasashe na Inyamurai ko na Yarbawa a Najeriya. To yanzu da aka tashi aka dawo mata da shi yana da ciwo, sannan aka neme ta. Don Allah dan Annabi, wannan duniya ina za ki da mu? To yanzu mun zanta da wannan baiwa Allah. Yanzu babban ma makasudin muna so ƴan uwa, dan Allah in akwai masu halin da za su taimaka mata, su taimaka mata, saboda ma ƴaƴanta waɗanda ma ya bari tun wasu na rarrafe yanzu har sun shiga university. Za mu raba muku labarin zuwa biyu ko uku. Idan kuka ji yadda labarin yake, na san insha Allahu za ku tausaya.
Ina da yara uku, mace ɗaya, maza guda biyu. Lokacin da na haifi ƙaramin yaron yana da wata 6, baban shi sai ya ce zai tafi neman kuɗi. 2003, lokacin yana hannuna ba zai wuce wata 6 ba, bai fara rarrafe ba. To tun da ya tafi 2003 ya barni da yara uku, ko da zai tafi ba abin da ya ajiye, saboda tafiyan ta zo mishi ne a haka. Ya ce min in ya je yayi settling insha Allahu zai mun saƙo wanda za mu sai kayan abinci, ci gaba da kula da yara. Sai Allah ya sa ya tafi Saudiya. Ya kusan kaman kwashe wata 4 ba saƙo, amma dai yakan kira ni mu gaisa through landline ɗin maƙwabciyata, za mu gaisa. Da kuma ban haƙuri, ya ce in ƙara haƙuri bai settling ba tukunna. Har zuwa lokacin da yayi settling sai ya fara mun saƙo, zai turo ta Diamond Bank ɗan wuraren Kakuri. 2003 zai turo mun 10,000 ko 12,000, zan sai abun kayan abinci da ɗan abubuwa da ya kamata. Ana nan ana nan na ta tafiya a haka, sai kawai sai muka wayi gari baya bugowa. Hanyan da nake bi in same shi kuma na yi na yi na yi ban same shi ba. Daga ƙarshe daman tun farko kafin mu fara communicating ta ainihin layin da yake kira na, akwai wani da yake layi da yake kira na da shi, ya ce mun layin wani ɗan Najeriya ne a can, Bayarabe ne. So ta nan muke magana. Shekara ɗaya shiru, shekara 2 shiru, na gaji da jira, sai na koma gurin mahaifiyata da zama da ni da yara. To ana nan ana nan, wata rana na ɗauko diary ina dubawa, sai na ga number wannan mutumin. Sai na je gurin wani communication center. Lokacin ana ba da kuɗi a kira waya. Sai na mishi bayanin halin da nake ciki, sai ya ce ba damuwa, zai taimaka, bari a neme shi. Aka dinga neman wannan mutumin, daga baya sai ya ɗauka, sai muka gaisa. Na mishi bayani cewa ni ce matan wane wanda yake kira da ta layinka kafin in ce da Allah ina so in sani ne yana lafiya ko kuma wani abu ya faru da shi ne. Sai ya ce min a'a, lafiya lau, ko ɗazu ma ba su daɗe ba da suka rabu. Sai ya kira matan shi ya ce ba wane ya zo ɗazu ba nan gurin muka zauna? Na ce, sai ta ce min eh, sai ta yabin matan muka gaisa, ta ce in kwantar da hankali na, ba abun da ya faru.
Sai na ce to ai ni yanzu shekara wurin 2 da wani abu ba ma magana. Sai ya ce a'a, lallai lallai zai neme shi, zai kira shi, zai sa ya neme ni. Ina da yara da shi. Na ce eh, ina da yara uku. Ka tafi ya barni da yara. Sai ya ce to ba damuwa, in Allah ya yarda in yi haƙuri, gobe da safe zai neme ni insha Allahu. Sai na ce to. Gari ya waye kuma aka yi haka. Sai ya kira, sai ya ce in yi haƙuri. Akwai abin da abubuwa sun faru sai ya sa ban ji shi ba. Na ce sama da shekara 2 har na kwashe kayana daga inda ka bani na koma gurin mahaifiyata da zama. Yara ba sa karatu. Abubuwa da yawa sun faru, rayuwata ta canja, wahala ta dame ni. Na rasa inda zan sa rayuwata. Ya ce to in yi haƙuri, ba damuwa, insha Allahu kuma koma menene zai gyara. Zai ci gaba da aiko saƙo kuma insha Allahu zan sa yara makaranta, duk abin da na saida kayan ɗakina insha Allahu zai maida mun. Na ce to ba komai. Haka aka ci gaba. Ya fara yin saƙo, ya fara yin saƙo. Sai na je gidan babban wansu wanda shine waliyin shi, na gaya mishi na ji labarin shi har ya fara mana saƙo. Ya ce to haka yana da kyau. Kenan aka zo aka yi shekara 4. Tafiyan shi shekara 2, bayan mun fara magana shekara 2, an haɗa shekara 4 kenan. Sai na ce kai, ni fa na fara gajiya. Ina kewa, ya kamata ka dawo. Ga yara na ta tambaya na ina kake, ina kake. Ya kamata ka dawo. Sai ya ce insha Allahu zai dawo. Ya dinga ɗiban lokaci bai dawo ba. Har na zama na gaji, na gaji, na koma baya sosai saboda duk wani lamari na duniya da ake ciki ni wani abu ke damuna daban. Sai na ga kaman bazan, in na kwanta in ga kaman bazan kai safiya ba. Sai na je na samu babana lokacin yana da rai, Allah ya sa ya huta, sai na ce mishi baba, ce na gaji, ina so ka yi haƙuri baba, ka yafe mun, zan kashe aurena. Sai babana ya hau ni da faɗa. Ya ce in yi haƙuri mana, ai komai zai zo ya wuce insha Allahu. Na ce to ba damuwa. Haka aka ci gaba. Na ji dai na gaji sosai, na riga na auren ya fita mun a rai. Na ƙara komawa, na ƙara neman izinin babana, sai ya kore ni ya ce in bar gidan. Baya so ya ƙara jin wannan magana. Na ƙara dawowa na shawarci mamana, ta ce min ita ma in yi haƙuri, ga yara muna da shi. Ban san gobe ba abin da za su zama, in na yi haƙuri wataran za mu ci riba insha Allahu. Haka na haƙura. Shekara 2n nan ta ƙara wucewa.
To masu bibiyan mu, wannan shine kashi na farko na wannan labarin. Idan kuka ci gaba da bibiyan mu, insha Allah za ku ji yadda shekara 23 a ce kana da miji so biyu ka taɓa ganin shi, wannan rayuwa ina za ki da mu. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.
Al'umma annabi su duba, ba da son raina na fito zan yi magana haka ba. Ba da saboda ba kowa zai fahimci halin da nake ciki ba. Shekara 22 sau ɗaya ya dawo gida. Ba kowa zai fahimci halin da nake ciki ba.
To masu bibiyan mu, idan za ku tuna labarin baiwa Allah da na saka muku, ga ta na ƙara saka muku wadda ta fara kuka. Kashi na biyu ne na labarin wadda mijinta a cikin shekara 22 zuwa 23 so biyu ta gan shi kuma an dawo mata da shi da ciwo. To yanzu ci gaban labarin ne za mu saka muku. Ina so don Allah duk wanda zai kalli labarin nan ya kalla tun daga farko har ƙarshe, zai fahimci yadda labarin yake. Ga kuma wanda bai kalli kashi na farko ba zai iya zuwa ya kalli kashi na farko ɗin.
Haka na haƙura. Shekara 2n nan ta ƙara wucewa. Ana cikin huɗu da wani abu. Na ƙara komawa wurin mahaifina na ƙara gaya mishi. Sai aminin shi da ke gefen shi sai ya ce gaskiya ya ban izini in je in nemi izini, in je in kai maganan nan gaban alƙali a raba auren in huta, in kula da yarana saboda wannan wahalan ta yi yawa. In na canja kaman ba ni ba, in je kawai na ya ban izini. Sai na je na nemi babban wansu na gaya mishi ga halin da nake ciki kuma ina son a taimaka a shiga magana a yi abin da ya dace. Sai ya ce to gaskiya wannan maganan zai gaya mun, an shiga haƙƙin Allah, an shiga haƙƙina. Magana auren nan kawai dai shi dai bai san yadda in shi ƴar shi ce gaskiya ya ga ƙoƙarin iyayena. Aka samu aka neme shi. In an kira sai ya ce baya ji, baya ji. Aka tabbatar mishi da cewa ga maganar da na zo da shi kuma iyaye sun yi Sun yi haƙuri. Su ma ɓangaren su sun ga haƙurin iyayena. Shi ma kuma ɓangaren su suma sun ga haƙurina, sun ga haƙurin iyayena. Aka je can ba aka ma alƙali magana, da shike babban gida ne, suka ce ba su son sunan su ya fito, kada a ɓata musu suna. Sai alƙalin ya ce to a neme shi ya ba da wata 3. In aka yi wata 3 aka neme shi, da abin da aka deciding a dawo. Su da kansu ma suka ce a ba su time ɗin. Alƙalin ya ce to ya ba su. Duk yanda dai aka yi a neme shi a gaya mishi ga halin da ake ciki, abu ya faskara. Sai da aka kai ga raba auren. Da aka ce mishi an raba aure sai bai ji daɗi ba. Sai yake ce musu cewa yanzu nan baya ƙasa kuma baya da iyaye, sai sa za a raba mishi aure. Suka ce ba haka ba ne, an nema duk yanda za a yi baka ba da haɗin kai ba sai sa. To aka raba aure sai kuma ba wayan shi da nake kira, duk lokacin da na kira ban samu. Komai sai ya tsaya. Saƙon da yake turawa sai ya fasa. Ba mu ƙara jin labarin shi ba kuma ƴan uwan shi ma ba su da labarin shi. Tun 2003 sai 2012 ina zaune a gida sai gashi kawai kamar daga sama sai gashi ya faɗo. Yarinya na na gefe, sai na ce ga babanku. Sai ta ce mun mama a TV ya za a yi ki gane babanmu tunda ana nuna wani program ne na Saudiya a Ka'aba. Sai na ce a'a, gashi na a tsakar gida, zo ki gan shi. Sai ta fita da gudu. Sai ta gan shi. Sai ta tsaya, ta tsaya, ta tsaya, sai ya gane ta, sai ya ce mama na. Sai ya zo riƙe ta. Sai ya shigo ɗaki ya zauna. Ina ta kallon abin kamar a mafarki, na ce daga ina haka? Wa ya kwatanta maka inda muke? Sai duniyan kawai sai ta juya min, sai na ga kamar ba a cikin duniya nake ba. Abin ya ban tsoro, ya ban mamaki. Lokacin nan da ya rungume ta sai suka shigo ɗaki suka zauna. Sai yake tambayan ta ina sauran ƙannenki, sai ta ce sun tafi Islamiyya. Ke me yasa baki je ba? Sai ta ce ba ni da lafiya ne. Kin sha magani? Sai ta ce eh, mamanmu ta bani. Baba ina ka je tuntuni ba mu gan ka ba. Sai ya ce ga ni na dawo ai. Suka gama abin da za su yi, sai ya ce bari ya je Islamiyya ya duba yaran. Bai dawo ba sai ga yara sun shigo, sai ƙaramin sai yake ce mun mama, na ga wani kamar uncle ɗinmu kuma amma dai shi ya fi uncle ɗinmu tsawo amma suna kama. Sai na ce babanka ne. Shi ya haife mu? Sai na ce shi ya haife ku dukanku. Sai ce ina ya je? Sai na ce ya yi tafiya yanzu yake dawowa. Sai ya ce to. Wata ɗaya na yi sai ya koma. Kafin ya tafi sai ya ce mun zai je ya dubo kaya. An kawo mishi kaya a Kwatano, zai je Lagos, daga nan zai shiga Kwatano. Insha Allahu zai dawo. Yaushe za ka dawo? Sai ya ce ai tafiyan ba zai wuce kwana 3 ba zuwa kwana 4, da kawai ya kai kayan shi kenan. Ina kan hanya muna communicating. To daman da ya dawo sai babanmu ya tilasta mu ya ce lalle lalle tun da ya dawo in koma in zauna da yarana. Ni kuma a lokacin abubuwa da yawa sun faru, abubuwa da yawa sun kasance wanda ban expecting ba, ban zata ban tsammani ba ya canja. Ina tunanin ya zama min kaman baƙo, ya ta ina zan kama zama da shi. Na ce ma babanmu to shikenan zan yi tunani a kai. Kowa zai kira ni ya ce kai ki koma ki riƙe 'ya'yanki, kowa zai kira ni ya ce ki koma ki riƙe 'ya'yanki tunda ya dawo. Na ce to a taya ni da addu'a. Sai cikin dangi na mutum biyu tsofaffi ne, ɗaya ta wurin ɓangaren mahaifiyata. Ta kira ni sai ta ce na ji an ce ya dawo. Na ce eh, ta taya ni, ta taya ni murna, ta dinga murna, ta ce to alhamdulillah. Ta ce to shawaran da zan baki ɗaya ne zuwa biyu. In kin ga ya dawo tsakanin shi da Allah zai zauna kuma ya dawo da abin arziki.
Wanda za ki amfana, 'ya'yanki su amfana, ki koma ɗakin mijinki ki riƙe 'ya'yanki. In ba shi ba ne a gaban ku, ke kin sani, ki yi haƙuri da auren su. Na ji ana ta cewa ki koma, ki koma. Na ce haka ne. Kuma ɗayar dattijuwan ta ƙara kira na, ita a wani guri take daban, ta ce yanzu tana son gani na, ta ji an ce ba uban yara na ya dawo. Na ce eh, ya dawo. Damun kusan lokacin da na zauna, lokacin da ya tafi, ita ko da yaushe ne nake gidanta. Tana taimaka min da ƴan kayan abinci, shawarwari, nasihu. Ta sa ki dinga ma 'ya'yanki addu'a, ki sa suna mishi addu'a duk inda yake Allah ya bayyana shi. To sai ta ce min ita ma ta ce in kin ga ya dawo da tsakanin shi da Allah zai zauna, to ya nemi muku wurin da za ku zauna, ko kuma ya dawo ya ce ga gurin za ku zauna ke da shi ku koma, to a ɗora muku aure. In ku ba haka ba ki faɗa shi. Na ce to amin. Gwaggo, haka ake yi, ko da yaushe addu'a nake yi. Ni ban da kwata-kwata ban da sha'awan ma zaman aure da shi. A dai a matsayin uban 'ya'yana ya dawo, na ji daɗi da suka gan shi. Shekara 9 tun suna ƙanana. Ya zo ya sa kai ya tafi. Ina hanya ina kiran shi, yaran na jin muryan shi kawai ya zo ba waya. Tun daga wannan tafiyan bai ƙara waya ba. Bai ƙara jin, ba mu ƙara jin shi ba, mu ƙara sanin inda yake ba. Ya zo 2012, sai 2025 ɗin nan sai yarinya sai ta ce min ta kira dangin ɓangaren babanta ta gaisa da su, aka ce mata ya zo Najeriya ya yi jinya har wata ɗaya. Ba wanda ya neme su, ba a gaya musu ba, kuma ba a kira na gaya mun ba. Sai na ce ta kwantar da hankalinta, ina ta ji labarin, ta tabbatar mun hakan. Na ce to ki haƙuri. Allah ya san abin da ke faruwa, kuma insha Allahu komai kenan Allah zai bayyana shi. Fata na dai Allah ya haɗa ku kafin wani ya rasu cikin mu ko kuma shi. Ta ce amin mama. Abin sai ya dame ta, ya dami sauran yaran gaba ɗaya ne, ta ba su haƙuri. Haka haƙura. Kwatsam kawai sai ran nan ta ƙara kira na, ta ce an kira ta daga da wata namba, an gaya mata lalle lalle babansu yana Ghana bai da lafiya, kuma yana ce yana son a haɗa shi da uwar 'ya'yan shi ko kuma 'ya'yan shi. Sai ta ce min zan turo miki namban za ki gani. Da na ce to. Daman sun yi magana da 'yan uwan babanta tuntuni, sun ce ai ya zo ɗin, kuma haka ɗin daga tashi tafiyan shi da ya ji sauƙi kawai bai sallama ba ya tafi. Ba wanda ya san lokacin da ya koma. Sai kuma aka ƙara kira na aka ce min ai baya da lafiya. Lalura ta kama shi sosai, yana can Ghana. To mu zo mu ɗauke shi. Mu zo mu ɗauke shi ko kuma su sa shi a mota a kawo shi. Za su haɗa shi da wani cikin 'yan uwan shi. To haka aka kawo shi kuma muka same bai da lafiya. To ni yanzu abin da ya kawo ni shine yarana sun yi karatu. Babbar tana jami'a aji uku. Hidima na yara, tarbiyya da kulawa da su duk a kaina yake. Wataran sai in ji kamar in fita. Babban ma na jami'a, mai binta ma yana jami'a. Tana ABU Zaria. Tana aji uku yanzu. Mai binta ma yana jami'a Umaru Musa. Yana aji biyu, da ya canja kwas sai ya koma aji ɗaya. Sai ƙaramin su ya gama secondary school sai na tura shi ta makaranta ta koyon addini. To abin da ke tafe da ni shine na yi iya bakin ƙoƙari na, Allah ya gani kuma ya shaida. Daidai gwargwado sun samu tarbiyya da taimakon Allah kuma sun samu karatu, amma nauyi ya mun yawa, na gaza. Ba ni da ƙarfin ci gaba da ɗaukan su har ga Allah.
Al'umma Annabi su duba, ba da son raina na fito zan yi magana haka ba. Ba da saboda ba kowa zai fahimci halin da nake ciki ba. Shekara 22 so ɗaya ya dawo gida. Ba kowa zai fahimci halin da nake ciki ba. Na gode.
To masu bibiyar mu, kun dai ji yadda labarin ya ɗauko tun daga kashi na ɗaya har na biyu, tun daga farko har ƙarshe. Yanzu wannan lambar da nake yawan sakawa ita ce lambar matar. Duk wanda yake so don Allah ya taimaka mata ko yake neman ƙarin bayani akan cikin damuwar da take, sai ya taimaka. Wannan abun shine muke ƙara addu'a Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.
Dan Annabi, gwamnati da mai tausayi mai hannu da dan Allah, dan Annabi da tausaya mana da girma Allah. Gani da marayu yaran nan, saboda Allah da Annabi, gani da yara a cikin gida, yau abin da za a ci babu abu da shi, saboda Allah ina roƙon gwamnati. Da Allah da Annabi, Uba Sani ya taimaka mana da girma Allah. Da girma Allah, Uba Sani ya taimaka mana dan Allah dan Annabi, muna roƙon shi dan Allah ya taimaka mana dan Allah, gani da marayu, dan Allah. Allah ya taimaka mana dan Allah. Dan Allah ya taimaka mana.
An raba Fulani da shanayensu sun koma 'yan ta'adda. An zo an raba 'yan kasuwa da rumfunansu, mutum 3,000 da wani abu aka rufe raba da rumfuna. 900 da wani abu sun yi rijista 10%, 100 da wani abu aka ba, 200 da wani abu aka ba. Har ya zuwa yanzu sai kuma aka dawo waɗannan da aka ba kuma ana son a karɓe. Menene gwamnati ke nufi da haka?
Ba ni da inda zan zauna, ban samu shago ba. An rusa min shago, ni ina da shago guda huɗu. Guda huɗu nake da shi shago. Ina tsammanin ko ba a ban hudun ba a bani ko ɗaya ko biyu, to ko ɗaya ba da shi, a cikin rana nake. A cikin rana nake da iyalina da koma.
To al'umma, yanzu wannan mata da kuka ga ta fara kuka da kuma waɗannan bayan Allah guda biyu suka fara bayani, ɗan kasuwar ƙaramar hukumar Sabon Garin Zaria ne da ke nan jihar Kaduna, a inda lokacin da aka rusa musu kasuwa kuma aka musu alƙawarin cewa za a ba su shaguna. To daga baya da aka rusa shagunan sai ba a ba su shagunan ba, aka kira wasu 'yan kasuwa suka sayi shagunan. To akwai wani alƙawari da aka musu wanda ya biya 10%, kashi 10 cikin 100, wasu daga cikin su sun biya, za a ba shi ƙananan shago. Wasu ma daga cikin waɗanda ma suke da shagunan ba a cika musu alƙawarin su ba a ba su shagunan ba. To shine suke ƙorafin cewa dan Allah dan Annabi a dawo musu da shagunan su. To da an musu alƙawarin cewa cikin shekara 7 za su biya shagunan. To yanzu an dawo an ce za su biya shagunan cikin shekara 1.5. Sun rasa inda za su saka kansu akan damuwar nan da suke ciki, suna maganin ko yanzu ko ciniki ma ba a yi. To shine suke kira ga mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani domin ya duba musu. Mun fara zantawa da wasu daga cikin shugabannin kasuwa.
Sunana Hamza Garba, ne ciyaman na wannan tafiya na 'yan 10%. Da hakika 'yan kasuwa muna cikin tashin hankali, bayan da mu ce sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dangane da yadda muka tsinci kanmu a wannan kasuwar Sabon Gari mai albarka, lokacin gwamna Nasiru Ahmed El-Rufai ya zo da ƙudurin rushe kasuwar nan, aka nuna da mu 'yan kasuwa, aka tsamma yarjejeniya cewa idan ya rushe kasuwar nan zai ba kowa rumfashi. 'Yan kasuwa muka yarda da wani abu. To an zo a rushe kasuwar nan, abun takaici, abun damuwa a cikin da wani abu. Duk wani gu da ka sani mai kyau, wallahi ba wani ɗan kasuwa wanda aka rushe aka bashi. Wasu ke zuwa daga waje suke siye, aka ba su duk wani location mai kyau. To ƙarshe dai mu an ɗauke mu an kai mu lunguna inda ciniki sai hankali. Ba ciniki, za ka yi fitowa kai sati ɗaya ba ko kwabo ba. Kuma da yarjejeniyar cewa idan an ba mu rumfunan nan za mu shekara 7 sannan za mu biya. Mun yarda da haka. To 'yan kasuwa mun karye, ba jarin. A ƙarƙashin wannan alkawari da aka yi, gwamnati ta ce a shekara 7. To sai ga shi wani abu ya fito na daban cewa za mu biya rumfunan nan a wata 18. To ina 'yan kasuwa suke da wannan kuɗin? A kira yadda suke tana da tausayi, ta duba wani al'amari, ta tausaya. Mu muna buƙatar ƙarin ruwa ma 'yan kasuwa. Ta taimake mu da kuɗin da za mu samu mu juya. Mu tsaya mu ceci 'ya'yanmu su yi karatu da sauransu. Ba wai a zo a ce kuma muna cikin wani yanayi ba, a zo a bar mu cikin wani abu.
Sunana Muhammad Kamis Ibrahim, kuma ina daga cikin 'yan kasuwar Sabon Gari, wanda gwamnatin baya, kamar yadda muka sani, gwamnatin Malam Nasir El-Rufai ta rushe mana wannan kasuwa da ƙudurin cewa za ta mayar mana da shagunan mu, duk mai shago za a mayar masa da shagonsa. To abin da ya ba mu mamaki, shi Malam Nasiru El-Rufai da zai ba mu shaguna 3,000 da wani abu, ya ba mu 200 da wani abu.
Sai muke a matsayin za mu biya a shekara 7. Sai yanzu kuma ga shi wannan gwamnatin da muke kyautata mata zato kuma mun tabbatar mai tausayin ce, sai aka zo aka ce mana ai za mu biya wani shaguna ne a cikin wata 18, ko kuma a ƙwace wannan rumfuna. Mu muna jiran ne a ba 'yan uwanmu ma da ba samu ba. To mu kanmu yanzu gashi tamu kuma wai za a anshe idan ba mu biya a cikin wata 18 ba. To wannan abu ya ba mu mamaki, muke ganin kamar ba daga gwamna ba ne. To amma in gwamna ya sani ko kuma in bai sani ba ya sani cewa ga abin da yake faruwa da mu 'yan kasuwar Sabon Gari. Don haka a matsayinsa na mai tausayi, kuma mun tabbatar mai tausayi ne mai tausayawa, insha Allah muna sa rai zai taimaka mana da alƙawuran da suka ɗaukan mana. Mu dai mun cika namu alƙawarin. Don haka mu muna jiran gwamnati ta cika mana nata alƙawarin insha Allah.
Sunana Alhaji Aliyu Maje, kuma ina daga cikin 'yan kasuwan Sabon Gari. Kamar yadda 'yan uwana muka zo da koke abin da ya faru a baya, an rusa mana kasuwa, an gina mana sabuwa a ƙarƙashin shugabancin gwamna Malam Nasiru El Rufa'i. To alhamdulillah, shi kafin ya tafi mun yi mana alkawarin za a ba mu rumfuna bashi za wanda za mu biya a tsawon shekara 7. To mu 'yan kasuwa da yawa mun nemi haka, amma kalilan daga cikin wanda ba mu wuce 200 ba aka ba. Sauran 'yan uwanmu suna nan a waje suna shan rana da iska da ruwa, wanda muke muna zaton cewa shi Uba Sani idan ya zo zai ba su rumfuna Malam Nasiru El Rufa'i. To alhamdulillah, shi kafin ya tafi mun yi mana alkawarin za a ba mu rumfuna bashi za wanda za mu biya a tsawon shekara 7. To mu 'yan kasuwa da yawa mun nemi haka, amma kalilan daga cikin wanda ba mu wuce 200 ba aka ba. Sauran 'yan uwanmu suna nan a waje suna shan rana da iska da ruwa, wanda muke muna zaton cewa shi Uba Sani idan ya zo zai ba su rumfunan nan. Kuma tun farko kafin a zo a yi zaɓe an nuna mana shi mutum ne mai adalci, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai son jama'a, kuma shi ma yana son 'yan kasuwa, kuma ya yi mana alkawarin lallai zai taimaki 'yan kasuwa da jari. To tun daga lokacin 'yan kasuwa ana nan zaune ba komai a kasuwan nan. 'Yan uwanmu suna waje, muna sa ran da a ba su rumfunan su ma kamar yadda aka ba mu. To ba a ba su ba. To mu da aka ba, alkawarin da aka yi mana za mu biya kashi 10% na yawan adadin kuɗin rumfar. Misali, akwai rumfunan da aka ba mu wanda suke kuɗinsu a lokacin miliyan 1 ne, za mu aje 100,000 kenan. Akwai wanda suke miliyan 2, za mu aje 200,000, sauran mu biya a shekara 7. Haka muka yarjejeniya da gwamnatin baya. To sai ya zamanto kuma shi yanzu Uba Sani da ya zo, wanda aka ce mana shine mai adalci, mai tausayi. Mu sa ran da muke yi, duk sauran 'yan kasuwanmu da suke waje za a shigo da su, su ma a ba su wannan rumfuna, duk mu zauna a cikin kasuwa mu ci gaba da harka. Kuma bugu da ƙari ma mu an ce mana ma bayan wannan zai ma taimaka ya yafe mana wannan bashi. Bayan wannan bashi an ce mana ma zai ba mu jari. To yanzu babu ko ɗaya, kuma namun ma da aka ba mu ba shi ya ba mu ba, kuma shi zai zo ya ƙwace mana. To wannan shine mu da babban damuwar mu. Allah ya sa a duba mu a tausaya mana.
Sunana Ismail Muhammad. Wato ƙarƙashin wannan larura da ya same mu 'yan kasuwan Sabon Gari, to kuma nake son in amfani wannan dama in kira ga gwamnatin jiha ta tsokaci akan rayuwar ƙasa a halin yanzu. An raba Fulani da shanayensu sun koma 'yan ta'adda. An zo an raba 'yan kasuwa da rumfunansu, mutum 3,000 da wani abu aka rufe raba da rumfuna. 900 da wani abu sun yi rijista 10%, 100 da wani abu aka ba, 200 da wani abu aka ba. Har yanzu sai kuma aka dawo waɗannan da aka ba kuma ana son a karɓe. Menene gwamnati ke nufi da haka? Ta kyautata a tafi da tsari kyau ko kuma tafiya mara kyau? Idan mutum ya kai wani aka matse shi kai wani geji, duk darajarsa, duk ilimin shi, duk hankalin shi yana iya lalacewa. Kamar dai ka sani a ɗauki kaya ne a ɗora maka wanda ya fi ƙarfinka, durƙushewa za ka yi. Amma ka ɗauki daidai kai sai to gwamnati yadda take yi a yanzu rabe-rabe mutane da wannan abubuwa na sana'a da to wani hanya ne wanda yake in an ci, sannan kuma an bar mutane an ce za a ba mu tallafin sana'a. Ko naira ɗaya ba kuwa ba, sannan kuma zuwa ce wai kai kai kai. Ina kira gwamnati in dai ba tana goyon bayan ta'addanci ya karu a ƙasa ba, to ta nazari akan ire-iren wannan. Tunda kuɗin da ba gagare su ya ƙarshen wannan su bar mutane kyauta ba. Ba ya gagare su ba ne.
Da aka yi nazari. Kawai a zuwa tabka bana kuma a zuwa sha na neman magani ba kuma ga magani an yadda za ka datse gafa mutum ko ka ce ba ka sai ya tafi gurgu. Haka ba zai yi ba. Wallah sauka.
Sunana Aminu Mai Tsada. Tsakani da Allah, 'yan kasuwan nan namu an yi mana roman baka ne a farko. Wannan gwamnatin da ta gabata ta Malam Nasir El Rufa'i su ne suka zo, ban mantawa mai girma gwamna a lokacin Nasir El Rufa'i ya zo sakatariya da kanshi ya roƙi 'yan kasuwa mu yi haƙuri mu kauce gefe, za a rushe kasuwan nan a gina, kuma idan an gina mu 'yan kasuwan nan mu za a fara ba shagunan nan. A haka suka yi mana wannan alƙawarin, mun dinga bi muna ganin za a cika alƙawarin, kuma gaskiyar magana yanda aka yi mana ma mu ba haka aka yi ba, haka aka alƙawari ba. Domin an nuna cewa wanda ya bi wannan tsarin na mortgage na 10% mu ne farko wanda za a fara ba shago, amma a ƙarshe mu ne aka ba shagunan inda ba a so. Ka je ka duba wuraren da aka ba da shagunan nan, lungu ne wallahi, wani yana zama yi sati ɗaya bai ko sisi ba, wani yana zama yi kwana 2, kwana 3, kwana 4 bai ko sisi ba. To kaga an yi barna a baya, kuma maimakon yanzu a zo a yi ƙoƙari a gyara barnar da aka yi, sai kuma ana so a zo a ƙara barna akan barna. Akwai mutanen da sama da mutum 900 sun bi tsarin nan na mortgage, ainihin su 'yan kasuwa ne, wasu an rushe musu shaguna uku, wani huɗu, wani biyar, amma ba samu wa'annan ma shagunan da aka dan bayar din ba, inda ma bai da kyau din ma ka samu a bakan ma ka zo kana zaman ma ba a baka ba. To su kuma wanda aka samu sun an dan ba su sun zo suna kasawa ɗari da kwabo, an ce wancan gwamnatin ana ganin ta matsa ma mutane ba a yi abin da ya kamata ba, sun ce a biya a shekara 7. Gab da zaɓe suka zo suka yi alkawari suka ce ku zaɓi Uba Sani, Uba Sani ya fi mu tausayi, Uba Sani ya fi mu adalci, zai yi muku, ku zaɓe shi, in kun zaɓe shi ma zai yafe muku shaguna. Ba ya haka ba jama'a?
Zai ma ba mu jari.
Sannan aka ce Uba Sani kuma zai ba ku jari ku ƙara. Wallahi abin da aka yi kenan. Dukkan kunan ba a gaban ku aka yi ba? Muna da bidiyoyi da aka ɗauka, muna da audio da aka ɗauka. Wannan shine alkawarin da aka yi mana.
Ni suna na Yusuf Dahiru, dan koli ne ni.
To ya mun ganka a waje da me yasa kake a waje?
To ba ni da inda zan zauna, ban samu shago ba. An rusa min shago, ni ina da shago guda huɗu. Guda huɗu nake da shi shago. Ina tsammanin ko ba a ban hudun ba a bani ko ɗaya ko biyu, to ko ɗaya ba da shi, a cikin rana nake. A cikin rana nake da iyalina da koma.
Kamin a rusa shagunan wani alƙawari aka
Aka ce ko tumatir nake sai da sai an maida min da shago. To gashi ni dan koli ne, ba a maida min da shagon ba, a ranar ma kora ta ake kaman kare. Kora ta ake yi.
Wani kira kake yi da ita?
Ina kiran gwamnatin Uba Sani ta taimakawa 'yan kasuwar Sabon Gari, muna cikin damuwa. Na ɗaya dai jarin ya ɓalɓalce, ba jari. A taimaka mana da jari kuma a maida mana da shagunanmu kamar yadda aka rusa mana aka yi alkawarin za a ba mu. To muna roƙon gwamnati ta taimake mu, ta maida mana da shagunanmu, ta kuma ba mu jari don ba jari.
Sunana Idris Haruna.
To gashi mun ganka ka kasa kaya a waje. Menene asalin labarin shagunan ka kamin a rusa kuma me kake a wajen?
To yanzu dai ina ɗan fitowa ne a cikin ranar nan, haka nake ɗan samun abin da ba za a rasa ba. Da dai ni farko ina da shago a cikin kasuwa. So sai aka ce za a gina shago, mu ƙananan 'yan kasuwa za a ba mu tallafi, mu je Sterling Bank mu buɗe mu san ɗan sa wani 10% haka, an ce za a taimaka za mu rinƙa biya kaɗan kaɗan. Ni dama ina da ƙaramin shago ne, ba wai babban na sa ba. Na je na ba da komai da a Sterling Bank, na je na buɗe account, suka ce min in je bayan sati ɗaya in zo in karɓi bank statement in kai musu office. To na karɓi bank statement ɗin na kai office. To ni dai shiru har yanzu ba wani labari, ban ji komai ba. Kuma sun sa in sai form a nan kamfani Tripoli na ƙaramin, na siya na cika, na bi ka'idar duk abin da ake so a bi. To ba har yanzu dai ba labari. Amma akwai wanda na samu labari an ɗan babba 10% a ciki. To ni dai ba labari har yanzu. Na bi, na bi, na bi, na bi.
Menene kiran ka ga gwamna Uba Sani domin ya waiwaye ku akan alƙawarin da
Eh, mu da Allah muna so ya tausaya mana. Yanzu ka ganni nan, wallahi malam sai dai haƙuri kawai. Wallahi ina da shago da kaya, amma wallahi haka nake zama saboda bayan da zan yi. Ina roƙon gwamna da Allah ya taimaka mana, ko da da jali ne ma mu a taimaka mana mu ƙananan 'yan kasuwa. Ko a ba mu 10% ɗin a taimake mu kuma da jali. Wallahi kuwa.
To daga su ne wasu daga cikin mata masu kasuwanci a cikin kasuwar su ma sun bayyana kukansu da kuma roƙonsu ga mai girma gwamna.
Hajiya Uwale Alasa, abin da ya faru da mu a wannan 'yan kasuwa, mu ne 'yan 10%. Da farko Nasiru El-Rufa'i ya yi mana bayani da zai ba mu rumfuna ya ba mu jari. To Nasiru El-Rufa'i lokacin su ya shige, aka ce mu zaɓi Uba Sani. Muka zo muka zaɓi Uba Sani saboda mun ga mai tausayi ne, mai adalci, kuma yana son 'yan kasuwa. To mun zaɓi Uba Sani, yanzu da muka zaɓi Uba Sani kuma shi ne aka zo za a ƙwace mana rumfuna. Kuma ga 'yan uwanmu can a waje suna shan rana da ruwa ya dake su. Mu ko muna nan, mu ma namu da aka ba mu an ce za a ƙwace. Shi ne nake roƙon gwamnati, dan Allah dan Annabi, gwamnati da mai tausayi mai hannu da dan Allah dan Annabi da tausaya mana da girma Allah. Gani da marayu yaran da saboda Allah da Annabi, gani da yara a cikin gida, yau abin da za a ci babu abu da shi, saboda Allah ina roƙon gwamnati. Da Allah da Annabi Uba Sani ya taimaka mana da girma Allah. Da girma Allah Uba Sani ya taimaka mana dan Allah dan Annabi, muna roƙon shi dan Allah ya taimaka mana dan Allah, gani da marayu dan Allah. Allah ya taimaka mana dan Allah. Dan Allah ya taimaka mana. Ya taimaka mana dan Allah.
Sunana Madinat Ahmed. Abin da ya taho da mu nan guraren, mu 'yan kasuwan Sabon Gari ne. Ni nan tun in ce dai ni dai na wa ido na ne na gani a cikin Sabon Garin nan. Mama na da babana dukan suna da shago a cikin Sabon Garin nan. Na zo ne aure, ni ma ina da shago. Kanwata na da shago. Kanne na guda biyu. Da aka zo rushe shaguna, aka rushe mana wajen shaguna guda bakwai. A yanzu haka taƙaice shago 10% guda ɗaya aka ba mu, mu bakwai ne a cikin shagon nan guda ɗaya. Sai kuma a zo kasuwa mai sati ɗaya ba mu ko sisi ba. Tsakani ga Allah, da muka zabi wannan gwamnati na gaba, aka yi mana alkawari, aka ba mu shagunan nan, muna murna, muna murna, muka haɗa kuɗi muka ba da 10% ɗin. Ƙarami aka ba mu, mu bakwai haka nan zaka zo ka zo mu ga ana jere a cikin shago ɗan ƙarami mu bakwai. Da aka zo muna murna, muka haɗa kuɗi muka ba da 100,000. Da muka ba da 100,000 aka ce sai bayan sai mun yi shekara 7 za mu ba da sauran kuɗin. Muka lissafa za mu ringa biyan shi a wata nawa ne. A hankali a hankali, watan da muka samu mu biya, watan da ba mu samu ba mu jingina shi. To ana cikin wannan kuma sai aka kira mu meeting na gaggawa, aka ce za mu biya cikin wata 18. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na za mu samu wannan kuɗin?
Yanzu menene kiran ku ga shi mai girma?
Kiran mu dan Allah dan Annabi, gwamnati ta duba mana. A yanzu haka rumfan yana kulle. Kuma mun ba da 200,000 a cikin miliyan 2 da aka ce za mu biya cikin shekara 7. Gashi rumfan na kulle. Yanzu mutum za ka bama namiji kawai ragamin ɗaukan ɗawainiyan yara, yanzu mutum bakwai a cikin shago guda ɗaya. Ba mu da hali. Dan Allah dan Annabi gwamnati na ta duba mana, ta duba mana. Mu muna murna mun shigo cikin wannan gwamnatin za mu samu adalci. A yanda aka ce mana shekara 7 ma, mu muna kyautata zato za a bar mana kuɗin kuma a zo a ba mu rancen kuɗi mu zuba jari, komai ya bunkasa. Ga 'yan uwan cikin rana. Dan Allah dan Annabi gwamnati na ta duba mana, ta duba mana dan Allah, ta tausaya mana. Akwai marayu, akwai marayu, dan Allah dan Annabi gwamnati ta duba mana.
To mai girma gwamna da kuma shugaban ƙaramar hukumar Sabon Gari da ke nan jihar Kaduna, don Allah a dubi 'yan kasuwan nan yadda za a ceto rayuwarsu na ganin yanayin da su ke ciki. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.
Jiya da daddare misalin ƙarfe 8:30 muna ofis, wani yaro ya zo da.